الثواب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 15 ga watan 11, watan Zulƙi'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratu Ali Imran. Idahul Ma'ani, Suratu Ali Imran. Shafi ba magana shafi, aya dai za mu tashi aya ta 195. Wa alaikum assalam.
Shafi 414.
Ɗari
414.
me kenan?
Layi na ƙasa Sai shafi.
Shafi? Na'am.
Layi na ƙasa gaba ɗaya.
To.
Inda yake samanan ƙalilan. Sai ce Samanan ƙalilan.
Karrara. Tamanan qalilan.
Yace min ad-dunya min siflatihim. Sai ce bi riyasatin fil ilmi fa katamuhu khawfu fawtihim alayhi.
Shi ne to ai wannan ban ga abin da bai fito ba yi sa lokaci ake soke tambayanka. Gashi washtarau bihi akhadhu badalahu, maimakon imani sai suka karɓo badalin imanin samanan qalilan, wasu 'yan kuɗi kaɗan, wanda da imaninsu suka riƙe da yafi. Qalilan min ad-dunya. A ina suka karɓo wannan kuɗin ɗin? Min safalatihi. To su abin da za a ce maka ba. Suna karɓan taro sisi taro sisi a wurin jahilansu. Idan aka canza, ka gani, aka miƙar da su, ba za su daina ba su. Kamar yanzu kaga abokinka mai cewa akwai mutanensu da gani mai gunki, musulmi da gunki, har ya mutu ma ana tsoron ɗauke gunki. Ana menene mai janyo haka? Har ma ya mutu mai janyo haka? Ba ɗan taro sisi da yake samu ne ba? Wannan taro sisin da yake samu shi ya hana masa a soke gunki. Inda ba don wannan taro sisi da ake bashi ba, tuntuni da ya watsar da shi. Yana karɓa wurin na ƙasa da su ɗina, yana ga yanzu in ya shiga musulunci ka fatan yadda ake faɗi, to wannan ba za ba. Kuma sannan mutanen saboda abin duniya suka bar shi a kai, shi ma yana ba su. Sai suka ƙyale shi a kai. To amma yanzu sai ku je ku kada ku karɓi komai. Sannan kuma wannan gunki a san duk yadda za a yi, ba a ce yanzu ya musu shi gunki ran da ka musulunta ranar za ka yake ce. Daga cikin sharɗin shiga musulunci barin gunki. Ko nawa ake baka. To da dama abin da ke hana mutane shiga cikin gaskiya, bin gaskiya, abin duniya. In an ce girma, shi ba abin duniyan ne.
In an ce mai alfarma, ai shi ma abun duniya ne. Wannan ke hana mutane bin gaskiya. To ko me kake so a ce maka? Samanan qalilan min ad-dunya min safalatihim. Me kuma kake nema? Akwai na ɗauka ko za ka ce riyasatu ma baka san shi ba. Ban kula ba ma ba. Na jin yayi, insha Allah yayi. In Allah ya yarda. Amma ko ya ki yayi kana nan. Allah na nan. Wa anta mawjud. Fastajaba lahum rabbuhum. To fa bayan du'a'o'i da suka yi ko, don bai kamata a tsaya na wata rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa rusulika, ala rusulika wala tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Akwai wani rabbanan kafin rabbana wajen guda uku. To saboda haka nan wannan aka ce fastajaba lahum rabbuhum, da ainihin kalman da suka roƙar da ita. Rabbu suke ji suka roƙa, rabbun kuma ya amsa musu. Anni la udhi'u amala amilin, ban ɓata aikin mai aiki minku. Laifinka daban, aikinka daban. Min zakarin aw unsa. Kai, ina na koma, nassi na koma, ko wanda ya kamata in bi sharhin ne, kuma ba ku faɗa min ba, je koma sharhi. Fastajaba lahum rabbuhum du'a'ahum, shine wanda na faɗin can ba abin. Anni ai bi anni la udhi'u amala amili, ban ɓata aikin mai aiki minku, daga cikin ku yayi a banza. Minku har ka yi daidai, ka cika, ka yi ikhlasi, ka yi shi yadda annabi ya nuna, to ba za a ɓata shi ba. Min zakarin aw unsa, namiji ne ko ta mata. Nan ne nake so a duba irin sharrin da 'yan human rights ke cewa wai musulunci na kaskanta mata. Wannan 'yan duniya, 'yan wannan zamani mustashriquna, sai ai an kulle ta, an yi mata menene. Allah sarki, cikin su sai aka samu wata adala. Kun karanta wurin ba ku damu da wurin ba, cikin Ulul Himma inda Nisa'i. Inda ta bata ce kai malaman tarihi, malaman bincike, kun cuci Muhammadu. Maƙaryata. Kun daɗe kuna yanka ƙarya, kun ce Muhammadu ya wulaƙanta mata. Amma dukka waɗanda suka gabata a addini bayan addinin da aka karrama ya mace ba, in ba Muhammadu ba. Shi ma sai da ijero tarihin duniyan tukuna, tun daga Girkawa, a ɗauke su a asalin mutanen da aka fara rubutu a kansu. Ya zo har ya zo kan musulunci, ya ce babu inda mace ta samu ‘yanci ta wala. Allah ya dinga kiran kanta ina magana da ita irin Alƙur'ani. Har da suratul Talaqi. Ban ni suratul Talaqi da suratul Nisa. A can ina suka samu martaba haka? Mace ba ta ɗaukar littafi mai tsarki. Mu kuwa musulunci da aka rubuta littafi mai tsarki mace aka ba ajiya. Ummu Salma. Da aka haɗa ƙur'ani, ƙur'anin babban na gaba ɗaya na hannun Ummu Salma. Ita dinga jero abubuwa ga gado, aka zo aka ba ta ga duk addinin da ya gabata ba yadda aka yi magana ana ba mace gado. Da al'adan da menene dai ma rayuwa ba a ɗauki mace ba, amma musulunci ce tana da gado. Gaskiya kun cuci Muhammadu, kun yi ta mana ƙarya, ga littafinsa mun gani, ga shi nan ice la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw unsa. Har da mace ba a ɓata aikinta. Musulunci shi ke karrama mace. Eh, ka ɗauka yanzu ɗan ƙaramin alhaki zagin mu da kawai muna takura mata. To da mace su sa hijabi. Saboda ko mun ce menene kasu cakuɗa, ko an ce don kasu yi magana da ma, to ina ne ake nema musu yanci a ba su sadakin su? Ba sai a faɗi ba.
Mu ne nan za a zo a ce za a ɗaura aure 50,000 sadaki. Na ce 50,000? A bai kai nisabi ba. Ce ai bazawara ce. To idan bazawara ce shi kenan sai a kashe ta da 50,000 kaza kaza, ita ma sai an ba ta nisabi. In ko ba haka ba mu malika ne, ku je wani wuri a ɗaura muku. Ni dai ba zan ɗaura auren da bai kai nisabi ba. Tunda Allah ne ya ce ba za a danne mata ba, ya ce katta bayar da kayanta, shi ya halitta kayan, ya ba ta kayan, ce ga shi nan ina da hakki a ciki, hakki na rubu'in dinari. Sauran in kika yafe naki shi kenan, amma wannan baki isa ke kyautan shi ba, dole ki karɓa, hakki na ne wannan. Kaga wannan halittan da na yi ta na ɗora mata farashi ƙaranci ka gaza yau 216,000, kuma ba mamaki ya tashi. To kaga to a ina ne su matan ba sai su faɗi wani masallaci ne ake kare musu haƙƙi. Sai gajiya Allah ya taimaka aka yi wani ɗaura wani aure, ina ma malam na miliyan 1 sadaki. Ba a taɓa yi ba. Miliyan 1 ba ka nan? La bari ya baka. Ba ai mana sai da aka yi kabbara ka ce abin da muke nema kenan. Kaga an bata ka ce to human right kun yi ƙarya.
Mun je wani auren kuma ni kuma da zuciya ta
Ban ji ba?
Mun je wani aure.
Eh.
Wani limami shi kuma aka ce wai 150, shi kuma yana ta murna bayan an ɗaura aure yana cewa kai na gode mu da kuka saukar da gwamnati.
Kuka saukar da?
Sadaki da sauƙi.
To, abun da za ka lura farashin nan fa ba mu muka yanke shi ba.
Kuma a nan garin kuma.
Ba uba ya yanke ba, ba uwa ya yanke ba. Malam mutanen nan da yawa, ba mu kasan wanda muke faɗa da su, muna faɗa da yan human right ne. Su ne suke zagan mana Annabi Muhammadu, suke zagan mana kaza. To saboda kana muka ce akalla wa ke kare haƙƙin mata. Tunda kaga sadakin Annabi ya fi miliyan 20. Kuma shine na talaka akan tabarma yake kwanciya ta kaba. Miliyan yanzu in za a zube ban ƙwarya zai kai miliyan 30. To kaga miliyan 30 aka bata, ai ta samu jari. Maimakon yanzu za ka iske akwai auren da aka ce min, auren dai ban san nawa aka ɗaura shi ba, amma dai haya hotel ɗin da aka kama za a yi walima miliyan 5 hotel ɗin. Sannan aka ba ta miliyan 7 ta yi cefane ita kuma ita. Ƙarshen ta sadakin kila 200,000 ne. To wannan da aje a kama hotel miliyan 5, kuɗin cefane, sadaki miliyan 7, a haɗa mata mana a ba ta miliyan 12nta. Ita ta sai abin da take so. Ta sai kayan kwalliyan da za a sa wa miji, ba wanda za a gani a buki ba. Wannan shigan ta kace ta musamman, ka saya ka biya, kalli a isha kallo kuma ka sha ƙanshi. Turare da wannan kuɗin sun isa. Sannan ba nan ya ƙare, to kai fa ka san dama can kai ne da hakkin saye. Amma an je an kashe kuɗin a banza a wurin makaɗa, ga wurin wasu masu gidajen hotel ɗin da wane ne. Inda za a da abi musulunci a ɗauki wannan kuɗin a damƙa mata, wani ma sai ya samu. Wasu ma a danginta sai ta farfaɗo da su. To don haka nan addini musulunci dai kam ya karrama ya mace, sai dai mutane su yi abin nan. Duk inda ake bin suna na ake darajanta ya mace. Addinin musulunci ya ba ku mata hakkinku har da ƙari. Fastajaba lahu ainihin rabbu, hatta wata ta wa Umaru dan Khattab adali ya miƙe ya ce jama'a, sadaki ya yi tsada. Saboda haka nan daga yau ya yanke sadaki.
Kada sadaki ya wuce sadakin manzon Allah ko ƴaƴan manzon Allah ko matan manzon Allah. Shi ne aka lissafta ɗin ya ta sama miliyan 30. Ya tsaya ya bayani a huɗu ba, ya tabbatar da dokar, ya jaddada ta. Wata mace ta bige ta ce, "Assalamu alaikum, ina ka samu wannan dokar?" Tunda dai mutum bai halatta ya aikata wani aiki ba ta faɗi wannan ba, sai ya san doka Allah. Ina dokan take? Allah ya bayar, kai za ka yanke. Wa ataitum ihdahunna qintara. Ma huwa al-qintar? Je dictionary ka nemi fassara qintaru. Umar ya sallallami, ya ce, "La ilaha illallah, jatuma ta yi daidai, Umaru ya yi kuskure." Ka ji adali. Jatuma ta yi daidai, Umaru ya yi kuskure. Daga yau kusa sadakinku, amma dai ana roƙo ku ku sauƙaƙa. Shi kenan kawai. To saboda haka nan mata, me za ku ce wa musulunci? Ai ba ku da abin cewa in banda ku tashi tsayin daka da abun da duk Allah ya ba ku, iya magana, mu'amala, wane ne, ku shigar da jama'a cikin musulunci. Wanda bai riƙe ba da kyau ku sashi riƙe, domin sako-sakon da aka samu gaskiya kuna da laifi. Mutum nawa mata suka musuluntar da shi? Ga Abu Talha, ga kwata-kwata a yaƙi a gari a ina ne ya zanto mace ta musuluntar da shi. Za a yi cinikin sadaki, ta ce sadakinka ka je ka yi aiki, na za ka yi aiki tsawon rayuwanka tare da manzon Allah. In annabi ce make wannan, make shi. In annabi ce tashi mu tafi gari kaza a yi fada, ce ɗauko kayan fara. In annabi ya ce zo ka je mu je wuri kaza, ka bi shi, wannan shi da sadakinka. Shi kenan ce, shi kenan ce sam an wata. Haka waye gari daga baya ma ina yi saboda Allah. Ya koma yana yin abunsa, shi ma ladan Allah yake nema. Ladan Allah yake nema. Fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amala amilin minkum min dhakarin aw untha. Ba'dukum ka'idun min ba'd. Sashin ku ya taso daga sashi. Ya kasance ay adh-dhukuru wal inathu wa bil aksi al inathu wad dhukuru. Wal jumlatu mu'akkidatun lima qablaha. Wani na ta mai na mai tambaya akasi. Ya lai shi kak aluna mana, ai ba a nuna wa. Ai ba a manu ko nuna shi. A bashi rikicinsu ya ishe su da shi da ɗan Kano, sai dai daga yau ɗan Kano bacci yake yi. Ya ma zo makuwa? Baya mana. Ka a nan layi. Menene? Fallazina hajaru. Matan nan da suka yi hijira da mazan. Ba kuma ba kuna ɗan yi tsallake ko? Wal jumlatu mu'akkidatu lima qablaha. Ay hum sawa'un. Ba wajen daraja ba, ba wajen fil mujazati fil a'mali. Daidai ake wajen saka lada. Ba ana daidai darajar su take ba. Wa tarki tadai'iha, da barin ainihin ɓata aikin din. Fallazina hajaru min Makkata ila al-Madina wa ukhriju min diyarihim. Kaga nan ma wa udhu fi sabili. Aka matsa musu, aka cutar da su saboda ne dini. Wa qatalu al-kuffara, suka fatattaki kafirai. Wa qutilu, aka kashe na kashewa cikin su bit takhfifi wa quri'a bit tashdid qutilu. Wa fi qira'a taqdimuhu la ukaffiranna anhum sayyi'ati. Wallahi zan goge masa zunubansu. Asturuha, Zan lulluɓe ta in ɓoye ta abun nan ɗin san goge bil magfirati. Wala udkhilannahum, lalle sai na shigar da su jannati tajri min tahtiha al-anhar. Wannan thawaba min indillah, wani sakayya ne tabbatacce daga Allah. Fihi iltifatun ay an takallumi, da ana su sai aka dawo a fili kuma. Wallahu indahu husnul thawab, kyakkyawan sakamako na wurin Allah. Aljaza'u da'im alladhi la yafna. Na'am.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد، متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله، وما عند الله خير للأبرار.
Aya ta 196 bayan 100. Allah ta'ala sai ya kira Annabi Muhammadu. A keɓe gaya wa Annabi Muhammadu, gaya wa jama'ansa ne. Zai yi annabi ba zai ma ji wannan abun ɗin ba, ba zai bi ba, amma mabiyansa zai haka, sai aka ce masa shi ma ga yadda zai. Ya Rasulallahi, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad. Ya ce ya Rasulallahi zai ɗauka au ayyuhal qari'ul muslim. Kara kainan waɗanda suke kafirai a cikin ƙasashe kai ya roƙe ka. Hausa na sa irin wata Hausa taƙallubu daga nan gari a yabi kaya daga America a yi Dubai, daga Dubai a tsallaka China da shi, a wuntsulo da shi ya dawo Japan, a ibo a yau Afirka, a hau a jirgi a kai a jirgin ruwa a kai shi gari kaza. Wannan safara da manya-manyan dukiyoyi ka iruɗe ka. Duniya malam kwana nawa ce? Ɗanɗane shi, wani ma bai ɗanɗanan ba. Da ka wayan nan masu karakai da dukiyoyi kasu da taƙallubul ladina kafaru. Ay tasarrufun fil biladi bit tijarati wal kasabi. Kaji su ribobinsu ƙirga miliyan ake ƙirgawa. In an tafi gindin kuɗin tiriliyon ake ƙirgawa. Sai wannan ka iro ɗaya ka kar ma ka damu da shi. Duniya ta Allah ce, nasaru na wurin Allah. Inda a ce wannan kaɗai ya isa mutum imani, wanda suka zo suka ci duniya, suka karya Yahuda nan, suka karya Turawan nan, suka karya kaza, ba kuɗi suke da shi ba. Imani suke da shi. Addini ne. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, famahama ibtaghayna al-izza bighairi ma a'azzana Allah adhallana Allah. Wa qawluhum an kuma na ga naharun can an jastu wa haqqaqtu, da ka ce na zartar da kaza, yanzu na fara sai da mai a wuri kaza, na koma safaran jirage, yanzu na zartar an buɗe wane ne kasuwa na, yanzu kaza wance idan haƙaƙtu, yanzu na gama zama kaza, director ne, a'a general ɗin ne, captain ne, brigadier ne, ɗan sanda wane ne ka kai, BBC wane ne wane ne da almakashi da gatari da wane ne duk ka tabbatar ka ɗaura. Wannan ka ido ɗaya ka ya Rasulullah. Kama Allah. Wa hasaltu ala darajati kaza wa kaza fil makanil fulani. Kaza wa kaza. Wa qala ta'ala fi mawdi'in akhara ma yujadilu fi ayatillah. Ba wanda ke ja ja da ayoyin Allah. Mira. Tarkul mira'i wal jidali. Shine yujadilu. Ba wanda ke jidali a ayoyin Allah illa allazina kafar. Shi Allah in ya faɗi sallamawa kawai za a yi. Kawai me ya ce? In an duba me ya ce kaza, to ba a ce a kaza za mu talauce, a kaza da wahala, a kaza da kaza. Ana neman umarni ne, saboda ka mu bayi ne, amma na Allah. Illa allazina kafaru fala yaghurka taqallubuhum fil bilad. Kada kai komonsu da dukiyoyi ya ruɗe ka. Wannan ba komai ba ne ba, holoko ne. An kai Yahudu ainihin iya neman kuɗi, ka duba don da aka ci garinsu aka samu makaman da aka buɗe duniya da su. Su kuma makaman na hannunsu ba su iya sarrafa su ba. Kazzabat qablahum qaumu Nuh. Mutanen Nuhu sun ƙaryata kafin ku ko Qurayshawa ko kafin ku al'umman Annabi Muhammadu. Wal Ahzab, da ƙungiyoyi daban-daban, irin ƙungiyoyin kaza, ƙungiyoyin mata na duniya, ƙungiyoyin kutare, ƙungiyoyin masu mota, ƙungiyoyin masu inci, ƙungiyoyin dukka waɗannan union union ba su iya karya addinin musulunci ba, kuma ba za su iya ba. Ita musulunci ƙungiya ɗaya ce tak. Nuhi wal Ahzab min ba'dihim. Sau da haka nan wanda ya kama Allah ya kama tudun mun tsira. Wa alaikum salam.
Yanzu wannan aya an yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi Mu kuma a matsayin almajirai, ni yaya zan yi
Alaihi wasallama. Gashi nan an ce ya ayyuhal qari'u, amma Qur'ani manil qari'u, kana ji ni ne nan ni kadai, kai ma qari'u ne. Wannan magana ta shafe mu gaba ɗaya, amma an fara da manzanmu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Saboda kana a yanzu kada ka ruɗun kana son abu ya kai. Kaga yanzu abokanka yanzu ka je ka da zaka zaba akwai kansila, wani ma ƙarshen ta ciyaman ne. In ka je ka samu wanda kuka taso da wuri, ƙarshen ta wani kwamishinan 'yan sanda ne. Ƙarshe wancan ya kai darakta a wuri kaza ko ina dab. Wancan kila ta jarinsa ya kai yanzu hidiman da yake kaya sai dai je Lagos ya sayo, ya wuce ya tafi Kano ko Abba. Wancan ya kai mata kai ko kana nan kinkina. Ka yi magana Abdulsalam ya goge. Ya za ka yi masa to? Ku kwana tare ku tashi tare, in baka gan shi ba ka je neman shi. Karatun ba zai yi ba sai ka gan shi. To saboda kanan wannan ka iro ɗaya ka za ka ga yanzu abu ya gama gidan shi. Yi wancan ya gama kaza ɗinsa, wancan ya sayi mota kaza. Sadda ita tambaya yanzu kai a ina kake ne? Wai kana jin kunya ka ce ni ina masallaci. Masallaci shi i. Me kake a masallaci? Karatu nake yi. To in ka gama ina za ka ce masallaci zan sake komawa neman kama nawa. To da me za ka ci abincin ce na wanda ya halicci masallacin? Me saman nan ka bautata masa ka bi shi, wallahi zai baka abin da kake buƙata. In wuya ce duk inda kake bin hidima kana kare kanka, in Allah ya wurga ka cikin wahala, Allah sai ka sha ta. Duk wanda ya nema ya samu? Ina, amma duk wanda ya bi Allah ya samu.
Don zai samu nutsuwa, hankalinsa zai kwanta a inda yake. To saboda haka dan ka saki jikinka, ka shirya mutanen naka da kake ta magana a kansu, kake ta magana a kansu, ka koma wurinsu, ka buɗe makaranta. Duk abin da ka san ana karanta, ka nuna musu, ni fa ban yi karatu nan da yawa ba, ɗan kaɗan na yau, sai na ga zan mutu, bari in zo in faɗa muku wannan, mu taru mu nemi aljanna da wannan. To saboda haka nan a haka lamarin yake. Wannan duniya dole a yi watsi da ita. A tattara, a batta, a kama Allah, a kama addinin Allah. Jin daɗin duniya na addini, jin daɗin lahira na cikin addini. In mutum ya saki addini ya gama taɓewa. Amma ai wasu sun ɗan sake, sun je sun ɗanɗano, suka waye gari ashe bala'i ne ake ci, bala'i nan yana nan inda ake da ‘yar sa'ida sa'ida a addini. Sannan Ubangijinka tabaraka wa ta'ala ya sake faɗi, mai sama mai ƙasa. Maganan da yake faɗi tabbas haka take. Duniya mata'un qalilu. Jin daɗi ne ɗan ƙanƙani, ƙanƙani. Malam, shekara 70 in an kalle ka ba a ƙara kallon ka. Kan nan ya yi fari fat. Fiskan in aka kalla nan ya yaƙune, nan ya yaƙune. In mutum ya buɗe ido ya kalle ka, kusan sai ka yi mafarki. Idon nan ya koɗe, ya koɗe, ya koɗe, maganan daɗi ya ƙare. In ya bi Allah ne zai samu lokacin ya samu nutsuwa. Duk wanda ya bi Allah sai Allah ya kawo maka haskensa, ka ga so ake a ganka. Mai furfuran nan in kai hannu da shi za ka samu lada. Tunda an ce a darajanta wanda yi furfura a cikin musulunci, in ji annabi. Bari in je in yi hannu da shi, kila zan samu lada. Ka gan shi da kaya ka karɓe, ka ce kila za ka samu lada. Ka yi wane ne saboda addininsa. Amma da ɗan iska ne ka gan shi a titi kawai sai dai ka tsartar da yawo ka wuce. Sai dai ka wuce ka ce tsohon banza. Mutumin nan shine inda yake rayuwa a gidan wa'ancan matan. Su ma sun zama matan da suka saki Allah su koma, sai dai irinsu za ka gani da bakko. Daidai bak ɗin nan suna yawo suna neman mudu ɗaya na shi na gero, mudu biyu. In an ce za a raba taliya su rugo su bilayi. Amma duk matar da tafi Allah ta fi ƙarfin karɓan wannan. Ko gidanta aka kawo ta ce a'a, ba zan iya cin wannan ba, tunda haram na ɓata ma zuciya, na ɓata ma addini. Kada ka ce abin da suke rabawa haram ne, baka san inda aka samo shi ba. Kuma duk wa'inda suka zo da abin nan suna rabawa, an ka tambaye su idan aka same su, su ma ba su sani ba. Da ma ya ribuka ila ma la ya ribuka. Amma ku kuna iya ci. Amma kana da addini. Ko abokinka ka ga ya karɓo, ka ce a to daga yau kuwa a zuciyarka ka bar cin abincinsa. In ka je yin kawo abinci ka ce to ka yi haƙuri wani, ina cikin wani hali yau. Mata'un qalil. Yanzu gashi shugaba kan baka je aiki ba, kaman baka je ba, kaman kullum dan muke rauni. Ya ƙare, ya ƙare. Yanzu inda za ka je ka nemi irin ɗan gefe-gefe, ɗan wane ne kontra ko wane ne haka rarrabe shi ba a wulaƙance. Amma in addini kake koyarwa, hankalinka daɗa daraja za ka dinga yi. Ke yi zuciya kake da farin ciki. Wancan ku kullum kana cikin ɗarɗar. Me zai faru? Mata'un qalil. Wallahi sadaqallahu alazim. In dai wannan duniya ba ta wuce haka ba. Yatamatta'una bihi yasiran Dunya wa yafna, fa inna ad-dunya la tadumu. Thumma ma'awahum jahannamu. Sannan makomansu jahannama, wa bi'sal mihad. Ay al-firashu an takuna jahannama. To, ga wani nan, shi ma wannan taron ya burge shi. Ya faɗo wata ce ko suna ba a yi mata ba. Menene ana fara karatu minal mahadi ila ladi. To, wannan tsumman shine mahadu. Ha hiya minal mahadi. Ƙarshe wata rana nan za a kawo ta a makara. Hace kuma a yi mata sallah. Au, shi ɗin ma sai an yi. Da na ce wannan shine mahadu. To mutum zai fara neman ilimi tun ina haka. Ta ga ita ma uwarta babanta suka zaɓa ta zo nan. Aka rakota don a yi mata du'a'i musuluncinta ya kankama. Don a yi mata du'a'i Allah ya kare ta daga shaiɗan. Don a yi mata du'a'i Allah ya mata buɗe, ya yi mata muwafaƙa, makomanta gashi yanzu la ilaha illallah ne zuwanta, to makoma ma ta zama la ilaha illallah. Yadda da ka haife ta aka zo da ita masallaci, in ta mutu ma masallaci za a kawo mata sallah. Ba za ce za a batta gida a yi mata sallah ba. Yanzu an batta gida za a yi mata du'a, amma dai ta zo cikin jama'a a ganta kowa ya mata du'a'i ko a zuci. Neman ƙara ne ina tafi. To dama akan gaba muka tsaya. Walamma wasafa al-kuffara bi qillati naf'i taqallubihim fi tijarati. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffata kafirai da ƙarancin amfanuwansu a wannan kasuwanci, azabtar da kai ne kawai, wa tasarrufuhum fil biladi li ajaliha, jaza an yatawahhama. Wannan za a iya tunani ce to anna tijarata min haythu hiya muttasifatun bidhalika ta siffata fastadaraka. Dan za ka shirye-shiryen to mutum ya bar kasuwa. Sau da an ce masu juye-juye a cikin za ka gaba an fara kallon ɗan kasuwa ce ko ne baka Dubai, kai kenan baka kaza, kai kenan baka kaza, ba haka ba ne ba da musulmai. Saboda dole sai da su, su ma da nasu gudunmuwan da nasu aiki. Wancan dukiya in saka tara ta rusa addini ne. Wannan ko dukiyar kun kuka tara ta kare addini ne. Bukata ce masa bata taso ba, da dole a fito da ita. To a wannan aya ta 198, lakinin ladhina taqaw rabbahum, sai dai ‘yan kasuwan da suka kiyayi Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala, wanda suka iyakantar da kasuwancinsu halal, a halallahu bai'a wa harrama riba, suka cire riba, ba sa cin riba. Sun san buyu'a, ba sa cin riba, suna cin halal ne kaɗai, suna sarrafa halal. Komai girman kasuwancinka ana son shi, ba za a ce kai kasuwancinka ya yi yawa. In kana neman kuɗi nemi kaman ba za ka mutu ba, to na halal ne. Rabbahum lahum jannatu, suna da aljanna tajari min tahtiha al-anhar, Ruwa ke kwararawa ƙarƙashinta, khalidina ay muqaddarina al-khulud fiha indama yadkhulunaha. Wa in akhadhu fi tijarati, ko da sun yi fatauci, sun yi kasuwanci, la yadurruhum dhalika, fatauci bai hana masu samun aljanna. Kada ɗauka yan kasuwa kamar bautan duniya suke, a kai dai ba irin na addini ba, sai dai a ce a dinga haɗawa. Tunda ba mu ana Najeriya yan kasuwa ne suka musuluntar da Najeriya ba. Gashi nan ku yan kasuwan yanzu kun kasa musuluntar da Enugu. Hawa na canan akwai ibn nan duk za a je kasuwancin nan a kai musu, a karɓo, a kai albasa, a kai awakai, a kai shanu, ba su da su. Akwai raguna, a kai wane ne, amma alaƙa su da su ba ku tsaya kun yi da'awa ba. Kuɗin kawai kuke nema. An canza maku manufa. Ka kai kaya ka sayar da yan uwanka suke musulmai, ka je ka sauka a wurinsu, ka ga halin da suke ciki, ku tattauna ya za a yi a raya can. Nan kafakum gairukum. A yi sallah a shimfiɗa tabarma a kasuwa a tare a yi sallah, kuma a gama sallah a buɗe wurin a kwashe tabarmin. Nan ba a mallaka fili ne, ana mallaka. Ai ma mutum yake ba a mallaka, ba nema ba, Najeriya ce. An ce ba za a bayar ba, na me sai mu nemi haka ne, ba za a mallaka ba, kada nan za ka sadu da wani ce za a mallaka. Kuma yana ƙarƙashin hukuma. Don haka sai a koma tuntuɓi lauyoyi, yaya za a yi ce da yadda za a yi. Kuna da kuɗi? Ce akwai. In dai kuɗi na iya mallakan mana da fuloti, to za mu muna da su. Muna da kuɗi, ce to shi kenan. Haje a duba ƙarshen ta ma sarki ne da zai ba da magidan. Za a sayar da gida a dubi da ko dai a yanka mana fili mu biya, ko dai a yi menene, komai nisan inda aka ba mu shi ba komai, ku karɓa ku haƙura. Nan wurin tsakiyar yan fashi ne, ce ba ɗan adam na zuwa ba, ku karɓa ku gina shi, zai zama binni a kwana a tashi. Ku karɓa ku gina, idan muka gina yanzu za su dinga rusa shi, to ai ba ku mai rusa muke buƙata ma daɗa san shi. In an rusa shi, ce mun gina masallacin mu a Enugu an rusa shi, mu yi ƙunote, mu yi ƙunote. Mu ma can muna da ma'aikata, ma'aikata su don bai za a rusa musu. Kullum wani lokaci abin da ke bari mutum yana zaune na aiki, ba mu girmama na gaba. Ba ma girmama wata girmama ce, ai ya kamata mu san junanmu. A junanmu ma nan fa za ka ga mutum ya ce baka ina ruwana da kai. To balle a can in dai wani ne ba ni ba shi. To shi za ku haɗu tsiya ta taso ku iya tare ta. Ai ba za ta zauna tsakaninku ba. Tsiya ma me za ta yi a cikinku? Kun gama tsiya cewa. Kun gama tsiya cewa. Amma da zuwa wannan kai menene aka turo kana ce an turo ni ne in an kamo barayi mu ne masu ɗaure su, ga gidan ɗaurin nan a nan muke. Shi kenan, to zo mu haɗu. Kai mai ika ka ce ai ni ne ma shugaban 'yan sandan wurin nan. To ga masallacinmu mun yi masallaci an rushe. Kai kuma wancan mai koren kayan ce ai ni ne saƙon kaza a matsayi. To ga masallacin mu an rushe. Yanzu ya za a yi? Lauya ya fito, shi ne zai iya magana a ko'ina. Dole ma a ji shi. Don in yi magana ma aka kada shi, wanda ya fi shi zai zo. In an ce nan wurin bai isa ya magana ba, za a nemi wanda ya isa. Duk kowanne wuri muna da su. To da kana mu yanzu mun tara ƙarfin mu, fuloti muke nema. Mun gaji da sallah akan titi. Kuma mu ma duk wanda ke da kuɗi a cikin mu ya kamata ya mallaki gida maimakon kwana a gada. Duniya gaba ɗaya ta mu ce. Ba ka gani mai himma, ulul himma, wai akwai wani agogo a Ingila ko barista ko kuka je Ingila da su Alhaji Shehu, akwai wani agogo mai tsawo ko duk ta inda ka bullo akwai shi.
Wata rana ya tsufa sai ya tsage. Wani lada ne ya zauna ya dinga kuka. Me ikai ka kuka? Kayan anna zai rushe. Ya ce a'a, kukan da muke nake yi da na sarin musulunci zai ci Ingila in hau wurin in kira sallah. Tunanin da ake daban, shi tunaninsa daban. Kukan da yake agogon Ingila zai faɗo ƙasa za a rusa wurin ɗin, bai hau kai ya kira sallah ba. Tunaninsa za a murƙushe Ingila, addini zai shiga Ingila, sai ya hau nan wurin ya kira sallah. Kaga wannan shine tunani mai kyau, amma ba ka doban ce ka hau nan wurin ka kira, ba zai yiwu ba. Da irin ku ne aka tara a duniya da musulunci bai je ko ana ba. Musulunci zai yiwu, amma ba dole sai ni zan yi ba, ni ma zan yi abin da zan iya yi. A yanzu babu kowa sai ni, eh to ku biyo ni. Mu je mu yi abin da za mu yi, mu kalli me da me za mu tanada, mu fara tanadansa. Kila Allah ya kawo wanda za su taya mu, muka mutu Allah zai kawo masu ɗauka. In muka fuskanci abu muhimmai mu rubuta, mu ajiye. Wata rana sai wannan abin ya auku. To saboda haka nan a shi ne, don haka kasuwancin su je kasuwanci da kasuwancin wata hanya ce ta da'awa lafiyayya. Yan siyasa su dinga siyasa irin ta Sardauna. A je a gama kamfen, an gama ce to shi kenan, ina yan uwana suke musulmai? Suna can gefe, ya ce to wurin su can zan je kwana, ga hotel ka kwana ana gadin ka, ce o masallacin zan je. Nan ne masallacin ku, ya aka yi ba a gina ba, mu gina shi. Zan gina shi. Zan gina muku asibiti. Daga nan zan kawo muku malami. Insha Allahu. Ya gina, ya ɗauko malamin ya kawo. Wanda duk suka musulunta kyautata musu da abin da zai iya kyautata musu. Illa aka waye gari ba malamai. Malaman ba su san inda aka taso ba, ba su san inda za a je ba. Iyakacin an kawo malami shi ya zo da carbuna. In an yi sallah ya ka dinga jan wannan. Subhanallahi kaza kaza ya nan. Mai ƙoƙarin kenan. Wasu kabila suna ce min lokacin da aka she Sardauna naka kuwa ɗauko carbi sai kawo malami. Malam to ga carbinka yanzu masu bebiyan ka albashi an kashe shi. Mu kuma sai dai mu koma jahiliya. Kuma haka aka yi tafiya yi. Su kuma wayannan ɗin kusan ana ainihin me yake da suna 90 bisa me yake da suna 95% sun musulunta. Amma a yanzu 5 ɗin ne bisa ɗari suka musulunta, suke da musulunci, suke cikin musulunci. Masallaci za ga aladu ke kwana ciki.
Na tuna ne ma da lokacin ban nan kun yi maganan kashe kuɗi a kan addinin nan. Na ji har ka kira Enugu wayansu sun sai fili aka ƙwace, dole suka bari.
Eh. Eh.
Mu ba mu tsayawa ne mu faɗa. Inda aka ɗauko miliyan 20 aka samu lawyers aka sa aka yi ta shari'a.
Ba mu tsaya.
In aka Dole za a gina shi.
Dole za a damu. To su karan
Mu kuma nan a Kano da ake faɗa, ai kuɗi suke bayarwa sosai su saya.
To.
To mu kuma me zai sa wannan ɗin Za a kashe, da an samu ko san aka ba da miliyan 20 aka tafi har Supreme Court aka tabbatar da wajen.
Ba za mu je mu saya ba.
'Yan sanda za su yi supervisor da gina masallaci.
To. Kaga mun yi wannan ba su mutanen kansu masu wa'azi. Na gama bayan da suka gama bana na ce ku zo mu zauna, ku kawo min bil ɗin wurin. Ni kaga ai sai na fara ginawa an rusa sa da zan nemi 'yan sanda. Ko malam kin zuwa su kai har yanzu ba mu zauna da su ba.
To kaga ba a tsayawa.
Ba tsayawa. Amma an dai za a tsaya ɗin insha Allah har ni ma karan kaina ban kasa ba balanta ne mutum.
Enugu da ake za mu iya samun fili.
To.
Ba a tsayawa a yi.
Ba a tsayawa a yi. Kuma ƙarshen tankaje ka tsaya ka rasa waye zai zo ma ya zauna a wurin ɗin. Su wa'innan ɗin a je a tara su. Yaya har kowanne in ya zo in ka je ka samu cikinsu wanda duk muka zauna da su ibo ibo sun fara zuwa wurina, amma kowanne shi abin da yake so a yi taro. A tattauna, in an yi taro kaga za a samu kaza, a je wuri kaza, ni ne coordinator, ni ne wane ne a kaza. Wannan shi ne je ni ba wannan ne aiki, ni aiki na a karantar da shi.
In dai za ku zauna a karanta yanzu, kun ga dai ban da kuɗi, ban da alama mai kuɗi, amma in dai karatu za a yi, na san yadda za a yi. Ku yadda mu yi. Wala duk tsere suka yi. To amma dai yanzu ban fasa ba. In dai na samu abokin ganganci mu faɗa, to za mu faɗa ciki. Insha Allahu. In dai muka samu abokin faɗawa daga can, ko mun za mu nemi na nan, tun da ka san dole mu samu na can ko kaka, ko ɗan fake-fake ne. Mu kuma mu girmama shi, mu kambama shi. Ana da ɗan fake-faken, wata rana za a samu mai ƙarfin. Har gobe muna nan ban fasa ba. Kuma na san inda kuke. Na san inda kuke, zan nemo ku. Inda ta wajen nawa ne, ba zan nemo ku ba haka kawai abin da bai nuna ba. Sai faɗan ya jiƙa. To ya jiƙa ce, to ku fito. Lokaci ya yi. La yadurruhum dalika. Ai ba wasu ne za su ba da kuɗin ba, ku za ku ba da kuɗin. Mu za mu ba da kuɗin da mu da ku za mu taru. Ba aikin mu ba ne ba. Ballantana ma na yi imani Allah zai buɗa mana. Akwai na harko kila ma guda biyu ba guda ɗaya an yi shi. Yanzu shine na biyun wannan. La yadurruhum zalika wa inna lahum ma wa'adahum hum rabbuhum wa'adahum bihi. Lalle suna da ma wa'adahum bihi nuzulan, wa inna lahum ma wa'adahum bihi. Suna da abin da Allah ya tanada musu nuzulan na masauki mai kyau. Huwa ma yu'addu lid-dayfi, shine nuzulan. Abu da za a ke tanadawa bako. Wa nusiba min jannatin din wal amilu fiha ma'ana dharf min indillah, ma'ana masauki ne daga Allah. Wa ma indallahi khairul lil abrar. Eh, amun da ke wurin Allah shi dai fiyayye ga masu da'a. Min mata'id duniya li qillatihi wa sur'ati zawalihi. Mu ɗauko gashi can ku. Bal wajibun wa daruriyyu tijarati. Eh, dama abun da janawa na dole ne, kuma kasuwanci laluri ne. Ga ribarsa. Malam, ga hanyar da yan kasuwar nan su son Allah su je a fara da'awan nan, a fara kaza ɗin nan, a fara kaza. Yanzu kaga makiyayanmu suna da alhakin kafircin ƙasar nan duka. Tunda su ne suke shiga ko'ina. Suna shiga ƙabilu daban-daban su yi abotaka da su, su yi ƙawance da su, wa'yancan ai faɗa tare kuma ana haɗe. To ka kenan shi duk wa'innan ɗin nan da suke kafir kuma musuluncin ku ku kuntace shi a tsakaninku. Ha, ko sake shi wanda duk musulun da ku sake a jika. In an yi makaranta a haɗa da ta da 'ya'yansu da 'ya'yanku duk a koyar da su abu ɗaya. Mu samu har a cikinsu mu samu wannan duk garin da kuka je tunanin yin masallaci, yin makaranta da koyar da su da menene ne da jan 'ya'yan wurin su zama a jikace. Kun ga mu ba ma bakin abu na ne ba, mu kaga in mun gama magina tafiya za mu yi wata ran. In muna da sha'awan zama za mu iya zama. Muna da yanci, mu 'yan Najeriya ne, nan muka zaɓa za mu zauna. Amma in ma kar ku damu, ba baƙi ne masu tsanani ba, za mu gama ginawa 'ya'yanku za su riƙe. In aka samu mai ɗan wayo-wayo wanda zai iya abun nan, ba za mu jiyar da shi daɗi ba, mu zo nan mu kiwata shi mu mayar da shi bai da amfani. A kawo shi zai ɗanɗana wahala a nan. Ya gama yar ibtida'iyansa ya zo ya yi kwalejin masallaci tukuna. Wancan kwaleji tana nan zai yi ta a raɓe a raɓe da dafe-dafe, amma a kama masa ɗaki ya zo yi wannan kwalejin, ya zauna nan karance-karancen nan kaf a dinga yi da shi tarihin wurarensa. In ka ga irin yadda wata ko ta gyatuma yar Ebonyi tana risala take yi. Risala ta gama Izziya, na ce mata to daga nan yanzu kama hanya ki tafi gida. Shine igala, ana igala shi kaɗai ne, to shine yake haɗa da ita, ai mu bi ne ga yar Ebonyi take. Kuma wannan maganan wasa-wasa in ta koya ta yi menene ta koma gida za ta ba da fa'ida sosai. Domin menene za a da'a mata ba wanda isa ya taɓa ki. Ya mu kabila mu ƙonewa suke kashe su ce a barin su aka yi. Hana zuwa Lauyoyi suka je suka ce to ga 'yar uwanmu nan, ga gidanta nan, an yi mata masallaci da ita da 'ya'yanta, wanda duk ita ba ta an je gaban kwamishinan 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda ya kira sarkin gari. An je an yi abin nan, in wani abu ya taɓa ta sai an ƙone anguwan nan. In aka taɓa ta to za a ƙone naku na Kano. Kun san Ibo nawa ne a Kano? Wannan ita kaɗai musulma kuka ƙona ta to sai an ƙone ku can, sai an ƙone ku kuma na Kano. Saboda haka nan in ana rikici a gari koma gefe. Ga barikin soja, ga barikin 'yan sanda, dukkan mutanenmu ne a wurin ɗin. Saboda haka nan wannan kawai rashin kira. Amma makiyaya da gudunmawa da kawai dole ku zama abokan wa'annan a can. Maza kafin ku kulla gaba sai ku maza kafin a haɗa ku faɗa sai ku riga su. Ku riga su a haɗa ku faɗa. Ai ku je ga gaisa, a ga kai aka kawo nan gari kaza kaza, to mu ne kaza, ga rigan mu can, gashi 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 haka da sauransu. Oh, ko yan ina ne, mu yan kaza ne, shikenan. Duk wata takarda da ake yi ta menene, ku sayar da shanun ku yi takardar. In an kore ku ku gudu. In an jima a rikici ya kwanta ku dawo. Tun ana kore kura da na kore ku, wata rana sai an zo kore ku ba ku koruwa. Ba magana yan kore kun bar wurin ina. Don haka neman kuɗi a neme su daruri ne, akwai aiki za a yi. Bal wajibun wa daruriyun at-tijara. Yau tijara hatta ma sauran ɓangarorin guda huɗu. Sana'o'in duniya duk ba guda huɗu ne ba. Ga tijara ina ɗaya, noma, kiyo, kasuwanci. Sun kai biyar kenan? Kun maimaita wuri. Noma, sana'a. Wannan su ne sana'an duniya. Sai dai mu namu a warwatsa yake. A warwatsa yake. Babu kaban yadda muke zaune a warwatsa. Ba ka gani wa da kani je na ruwan da kai, kai Allah ne ba ni ba ka. Almajirai wanda ya tashi ba ni ba ka kaza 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 kaza. Idan ruwana da arne da arne da wani da arne ai duk daidai suke. Shikenan. Allah ke yi za ta ɓaci. Allah za ka ɗauka nemi ɗan uwanka. Ko kuma ka zama kai ne kayan karatu. Kai ne za ka zama kayan karatu. Za a kashe ka gaban ɗan uwan naka, shi ma ya ƙyale. Shi ma a biyo shi a zo a kashe. Sauran al'umma su faɗaka da ku. Da tsakanin wane da wane ba sa shiri, to amma ga sakamakon makomansu inda Allah ya mayar da su. Kaga mu mu zo mu haɗa kai. ‘Ya'yayen ku sa haɗa kai. Allah ya kashe ku, ya ɗora muku masifar da za ku shiga cikin masifa tun da kun janyo, domin rikici a tsakaninku ba ku kaɗai kuke illantuwa ba, al'umma na illantuwa da shi. To da haka tun da ba za ku ba da ɗaya kwaɗin ce, to Allah ya ɗora muku abin da ya cancance ku kawai. Wanda duk wanda ka samu ya barkale ya yi haka, wancan ya barkale ya yi haka, wannan ya yi haka shi ba zai ja ba, wannan ya yi gaba ya tsaya. Kun ga a haɗu a bilayi mu goma ga John ni nan ya yi to zauna da ka jira. Ran da Allah ya tashi kawo yadda za a yi, in dai zuciyarka ba ta gyaru ba da kaza kaza, to za ka zama kai ne kayan karatu. Za a yi karatu a kanka, domin da kai za a dinga buga misali. Ka yi ƙoƙari kakka zama ka wa'astu da wani, kada wa'astu da kai. Ka yi ƙoƙari ya zama kai ka wa'astu da abun da isa musu wane suka karye su wane suka karye. Kada a wayi gari na baya su dinga wa'astuwa da nan wurin an yi kaza. Idan suna abu yadda ka san su dabaru. Da in an yi kaza an yi kaza, amma yanzu sun watse. To kaga ko kuka janyo shi kenan, a yanzu aka sake haɗuwa za a kai labari. Amma dai ba daɗi. Muna son mu kai labari. In kuma kuka zo kuka hana kuka janyo har muka tuntsure muka mai mu ce mun haɗa ku da Allah.
Domin a filin alkiyama ba yafiya. A nan duniya ɗalibi, malami zai yafe wa ɗalibinsa, ɗalibi zai iya yafe, amma ban da lahira. Cikin huɗuban da na kwaso wannan jima'a akwai inda ana cewa a lahira ɗa yana Allah Allah ma ya ga haƙƙinsa kan baban shi karɓi. In kana ganin haƙƙin ka wajen babanka, karɓiya za ka yi ba sani ba sabo. Shi ma babanka ya ga haƙƙinsa a hannunka, ƙwacewa zai karɓe shi zai, babu tausayi ba jin ƙai. Tunda a lokacin nan kana mistake fa wuta za ka. Baba, abin da kake jin tsoro na tsoron shi. Ɗana, ba zan iya baka wannan ba, abin da kake jin tsoro ina tsoron shi sama da haka. In dai ba za ka taimake ni ba, to kowa ci na shi. Kuka yi dalilin aka rushe, kuka yi mirsisi, shikenan. Rabbuna labil mirsad. Ina ma nake? Tijara ce. A yi kasuwanci, muna da buƙatar kuɗi. Wa kadhalika darbu fil ardi, haka kewayawa a duniya, littijarati, ai hatta lil alam, ai hatta magana irin su NYSC ɗin na, maimakon kana Bahaushe ka je Kano, ka je Jigawa, ka je ina, malam tafi Enugu. Akwai riski, amma kuma za ka yi ilimi, za ka yi wayo, za ka ga inda ake tozarta danginka. Ka je ka yi bakan wurin gudu ka gudu, wurin wane ne ka gudu, wurin basaja ka yi basaja, haka je ka gama gani tsab. Ka dawo gida ka ga inda sunan suka miƙe kafa can inda kuke a takure. Halabashi kila ko magana za ka yi da matakai, amma an je an tura ka Ebonyi, ka je ka ga shugaban wurin, ka ba su kuɗi, an dawo da kai Sokoto. An tura ka Sokoto, a akwai yan gidi na ba su. Ni yanzu a ban ne a Kaduna. Kaduna ma akai ne wuri kaza. Ga kuɗi. Iyaye ba sa son ‘ya'yansu su wahala. To wa zai zo ya wahala ko ku rayu?
Da ko nawa ka bayar ba a
An shi cancanta. Shi ja yi cancanta su je can su masu sha wahala. Mai dogon rai ya dawo. Amma sai kai gan dole mu shiga cikinsu, musamman ne da ke gudanawa cikinsu. Kuma ba wasu za su je su sano mana ba. A'a, ‘ya'yanmu ya kamata mu tura, wanda muke na jikinmu, jininmu ya kamata mu tura cikinsu. Wanda ba za su yi mana ƙarya ba. Qala Allah ta'ala, yadda ake so a kewaye kasuwanci, to haka nan wurin aiki. Yanzu kaga wani an masa taransifa zuwa can, dandana zai shiga ya fita ya kawo kuɗi don a dawo da shi inda yake. Su ku murna suke adiyo da sunan. Duk wulaƙanci da za a yi musu, duk zagi da za a yi musu, duk mai na su shanye.
Training da muka yi NYSC a nan abin Epic Akwa Ibom. Su suna da tarihin in dai kai bako ne, ko da daddare kake wucewa ba su taɓa ka.
To,
Abin nan ɗinsu, abin nan ba su taɓa bako.
a bi'a su. To, kalcan su ba sa taɓa, sai dai tsautsayi ya to ma namiji ba an haife ka ne, ba an haife ka ne don ka wahala ba.
Abu ya lalace.
Za a ajiye ka a cikin gida, to waye zai je yaɗa musulunci? Kai, ‘ya'yan mutane su mutu, amma kai naka su rayu. ‘Ya'yan mutane su shiga riski, amma kai naka su rayu. Qala Allah ta'ala, ya ayyuhal ladhina amanu, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Ya ma abota ibadi, kada ku dinga cin dukiyoyinku ta hanyar cuta a tsakaninku, hanyar yaudara, ta hanyar cin hanci, ta hanyar fince, ta ida za a yi albarka ana haka. Kasan duk inda ka duba sai daga kamfani ya, an buɗe kamfani ya mutu, an buɗe kamfani ya mutu. Akwai hanyoyi, misalin lokaci in zaka je kamar misalin Kano, akwai in ka bi ta wannan ta cikin dajin nan wanda ake keta, sai ka ga nan ka ƙaton gona, ga gidan kaji ba kowa ciki. Can ma ka ƙaton gona, sai a dinga baka labari gonan Alhaji wane ne, da kaji ake kiwo a wurin. Wannan ma gonan Alhaji. To ta ɗaya ɓangaren ma in ka bi wannan ne ta tsakiya kawai babbar ita ce, ba za ka ga irin waɗannan gonakan ba. Amma kana sakin hanya ka bi ka furmutsa ta ba ɗin nan, za ka dinga tafiya kana ganin manya-manyan gidaje. Gonan noma, Menene kaza, ga injuna nan, ga menene, duk sun rushe. Mugunta akan mugunta. Ya yi gashi na yanzu ku duba kawo mana 'ya'yan kajin ake daga uwa duniya. Da aka ne da hankalin ma aka ce 'yan sauran ma a kashe su duka, suna da ciwo, kowa ya ci mutuwa zai. Ba za a zuba ido a baka kana kashe mutane da 'ya'yan kajin ka ba. Shi ko nashi shi ce kyawawa ne, lafiyayyu ne, ko zo ku sai wayannan. Kiri-kiri. Bil batili illa an takuna tijara, sai dai ta hanyar kasuwanci ne. Wannan za ka iya sayarwa da mutum, ka saya daga mutum, an taradin minkum. La taqatulu anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Wannan kashe kawuna, wannan menene, wancan tulku ne, amma irin ta ce. To aka ce wata rana ana cikin yaƙi, wani kawai ya ga arna abun malam na ɓata masa da ya cire kubensa ya aje ya shiga cikinsu yana sara, yana sara, yana sara, ya kewaya ya shiga ya fito. Aka dinga cewa alqa nafsahu ila taluka. An ce la tulqu anfusakum. Abu Ayyub al-Ansari mai masauki na ce kai yara, ba haka ayan take ba. Ayan ba haka ta sauka ba. Asalin ayan ta sauka ne lokacin da Ansara na ba da kuɗi, duk abin da ta so su yi, sai a muhajiruna baƙi da suka zo duk aka yi kuɗi, kowa da ba da taimako. Sai suka yi mutum isu isu suka bi suka ce yanzu mu ɗan rage don mu ta da jari mu, jari mu yayi ƙasa ba kamar da ba. Mu rage mu yadda muke ba da taimako mu ta da jarin mu. Shikenan sai suka zartar nan take sai ga wala tulqu aydikum ila tahluka. Wannan kin ba da taimakon shine halaka. Amma ba wai ka fita gona ka mutu shine halaka ba. Ba a fita yaƙi da kai ka mutu shine halaka ba. Ba ka tafi kasuwanci ka mutu shine halaka ba. Wannan ba halaka ne ba. Rayuwa ne. Ai fil jihadi hayatun ai. Saboda haka nan wannan ba a wannan ne ba. Mutane suna juya abu yadda ransu take so. Wala taqtulu anfusakum. Inna Allaha kana bikum rahima. Wa qawluhu ta'ala illa an takuna tijara hadira. Sai dai in kasuwanci ne gashi an kawo shi. Tudirunaha bainakum, kuna sayar da ita tsakaninku, da haka ribobinku kuka tara kuka yi kuɗi. Dama ayan na kai ta ƙarshe ko? Na'am.
وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا. أولئك لهم أجرهم عند ربهم. إن الله سريع الحساب. يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Aya ta 199. Wa inna min ahlil kitabi, lalle haqqan daga ma'abota littafi da man yu'minu billah, akwai mai imani da Allah cikin Yahudawa, ka Abdullahi ibn Salam wa ashabuhu. Wan Najashi shi Kirista ne. Amanu billahi, sun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaikum, ay alquran.
Wa ma unzila ilaihim, da abun da aka saukan masu, ay at-taurata wal injil, khashi'ina, suna halin tsoron Allah, khashi'ina ay halan min damiri yu'minu mura'i fihi ma'ana man, don haka sai zama jam'i, ma'ananta dama jam'i ne, lafazinta luganta sai ta koma mufradi ne. Ai mutawadi'ina lillah la yashtaruna bi ayati llahi, ba su sayar da dokokin Allah allata indahum fi taurati wal injili min sifati Muhammadin nabiyyi sallallahu alaihi zamanan qalilan, da yan kuɗi kaɗan. Bai kamata mutum ya sayar da musuluncinsa saboda al'ada, saboda girma da zai samu min ad-dunya, yaktumunaha khawfan ala ri'asati, ka fi'li gairuhum, kaman aikin wasunsu min al-yahudi. Ula'ika lahum ajruhum inda rabbihim, wancanan kaladan suna nan wurin ubangijinsu, thawabu a amalihim inda rabbihim, yutunahu marrataini kama fi suratil Qasas. Inna Allaha sari'ul hisab, ai Allah na da saurin hisabi, bincikensa da ƙididdigarsa. Sari'ul mujazati lil amali salih bi thawabin ya'jizu anhu al-ihsa, za a ba mutum sakamakon aikinsa da zai kasa kirgawa, likathratihi fi dunya qabla al-akhirah, wa fil akhirati yu'ta tafaddulan, za a bashi kuma kyauta minhu. Kan yanzu ana gida siminti, aka ce mutum ya ɗauki tirela ɗaya ya zuba. Kaga fa aƙalla tsura in aka karɓa, ba ainihin imanin mutum na farko aka karɓa, yana da tirela 700. Bala tirelan 700 da siminti a duniya na ina za ka sa shi? Kuɗinka sun kai kuɗi 700. Ina jin ma a garin na ko akwai inda ake sayar da siminti ya kai tirela 700. A nan garin ma babu.
Ko depot.
Ko da farsan inda ake siminti, inda ake saukar da shi bai kai 700 ba. Kawo ake, ana kawo suna kwashewa, ana kawo suna kwashewa. To mutum ɗaya wannan ba a bashi da yawa ba kenan. Amma aka karɓa, aka kalli irin takawan mutum da himmatan mutum da muhimmancin wurin, ana bashi miliyan 1. Tirela nan za a bashi tirela miliyan. Cikin mu waɗanda ba su taɓa ganin tirela miliyan ba su suka fi yawa. Ni dai ban taɓa gani ba. Tirela ɗaya bayan ɗaya guda miliyan. Balle a ce nawa ne.
Ko gwamnati ma.
Ko gwamnati ina ganin ta samu miliyan ɗin nan ta yi kama da wahala. Ina ga hatta kila Saudiya motocin da ake zuwa nan na haya ne. Kamfanoni ne suke haɗuwa. Wanda zo da kamfaninsa, wancan da kamfaninsa, ɗauke shi contract, wannan ma da kamfaninsa, kafin aikin hajji an gama rubuta, sun gama, su zo su zuba motocin. To a ce maka mutum na da tirelar siminti, za ka ga abun kaman wasa, amma za a ci jiyasa sai an je lahira. Mutum zai iya, amma kawai yake yi. Ya zai kallo ce kai abun sai a hankali. Wato kusan dai mutanenmu dai ba mu imani da Allah ba. Shi ya fi ƙarfi dai hana mana aiki. Akwai abin da ke ba da haushi, shi da ke bi ka zo ka kawo abu wasu su rana suna ci, su suna kewaye kawai. Ka zuba abun za a yi aikin Allah su kansu dinga ci. Wani abu da ɓata rai yake, da ɓata rai yake, dole kan gaba ka ce to na daina zubawa. A ce zallar ko da yake dole aikin Allah sai shaɗan ya shiga ciki. Shi duk yadda za a yi ce ina nan zaune a wurin ɗin. Ina Bello, Malam Bello yake ce wasu suka ce a gama wayan wallahi in dai kuɗin nan ne sai mun ci su. Masallaci ne aka faɗi ko? Saboda haka ɗan amma tsaya iya nan masallaci ce wallahi sai su da aka zo aka ƙi ba su kuɗi su sayo siminti, aka sayo simintin aka jibge, suka bi dare suka kwashi.
Suka kwashe. To wa'annan anya suna da imani da Allah ba dai da baki ake faɗi ba kawai. Ka san za ka je ka tsaya a gaban Allah ka yi bayani. Ka san Allah na ganinka, ka san Allah na jinka. Ka san Allah ya alamu kha'inatal a'yuni. Sami'u ne, basiru ne, ba abun da ke bai, qadiru ne, ba abun da ya fi ƙarfinsa. Ya sa masu tsaro bai ma buƙata masu, an sa su ne kawai. Ko hisabi kawai da za a yi maka rayayye ga ka gobe kiyama an ɗauki hotonka ana nuna wannan wane wane kenan, ana ta loda masu minti zai kai wuri kaza. Kai, imanin mu da tuhumta. Talauci ya hana mana aiki, kuma ko mun samu kuɗin ba za mu yi abun nan ba. A ce abun ba shi, mutum yana tsaune shi ba yadda za a iya sa nashi, yana jira ne kawai yi sata, kuma ba a ce masa sata. Siminti in ka kwaba a wurare da namu na masallaci za ka wani ya ce da Allah zan ɗan ɗebi kaɗan, akwai ramin ɓera zan je cika. Ka ji tsinan ne. Kicin ɗinmu inda ake girki ya ɓamɓare, da Allah zan ɗan ɗiba ɗan cika ta aure. Inda hankalinka zai tashi, za ka ce ga wannan kangon an saya, za a haɗa da rubabben masallacin nan a fasa a kwashe. To ana yagan kwanon suna wawashe shi. Azarar su kwashe, wane ne suka kai hatta ƙasan wani sai ya zo ya ce ina zo da Allah a bani wannan ne zan cika nan. Tare da sai an sayo ƙasa an ƙarafa. Shi ba zai kawo ba, amma dai da za a bashi. Ta yi.
Mutanen mu suna da wata ran wani maƙwabci na kawo abin nan yashi na sa a ƙofar gida, bayan na lokaci bai gaya min ba, kawai sai ya kwashe.
Ta wannan sata ne izalla.
Kuma maƙwabci ne ba, kuma yana gani na ba zai ce min shi ya kwasa.
Ta wannan ai ɓarawo ne. Ɓarawo ne. Ta amma wannan cin amana ce da ɗan wannan. Ai ba wani ba da ɗan wannan ne.
Ai kowanne ɗin ne masallacin za su iya zuwa su ɗauka in ba a tsawatar musu.
To, a tsawatar ɗin su zo su sata ma ba sani. In aka ɗauki kwanon masallaci ba za a dawo da shi. Idan aka ɗauki magirbin masallaci ba za a dawo da shi. Idan aka ebi buhunan masallaci banza ta faɗi. Tsanin masallaci ma wannan iya zai zo ya ɗauka ya je abun nan tare da shi, je ya yi amfani da shi a gidansa, zan yi faci ne da Allah kawai.
Ba zai dawo ba.
Tabarmin masallaci, akwai masallaci da ake kwasan tabarmin a yi suna ko a ɗaurin aure. Ta yi bahaushe. Mu tun da ni cikin Hausawa nake, su na san halinsu, amma dai wannan rayuwa wallahi ba ta yi ba. Kai sai dai ka yi amfani da abin mutane. In an kawo kayan Allah kai a nan za ka samu naka. Sunan wani gari. Kabal al-akhirah wa fil akhirati yu'ta tafaddulan. Wannan na duniya za a bashi abin da lahira za a bashi kyautatawa don girmamawa. Tafaddulan minhu ta'ala ba'da al-hisabi fi dunya. Hadha ma zahara li walhamdulillahi in jimalan kenan. Naharorin nan ba mu yi su ba, akwai Najashi. Na ƙarshe kuma dama babu komai a ciki. Annajashiyu laqabun, laƙabi ne li kulli malikil habashata. Kaman sarkin Yola, kaga ai Lamiɗo sunan shi. Lamiɗon Adamawa. Sarkin Borno, Shehun Borno. Sarkin abin nan, sarkin musulmi. To sarakunan da suna da sunayensu.
Lamiɗo.
Eh, sarki Fulatanci ne ai. Daga Adamawa har Maiduguri ya haɗa. Ya haɗa da bare bare duk ya taushe. To haka. Najashi laqabun li kulli man malaka Habasha.
Wal muradu bihi huna an-najashi alladhi amana billahi rabban. Shi wannan ba sauran najashoshi ba, wannan najashin shine wanda ya imani da Allah mahalicci wa saddaqan nabiyya. Kama ai kaga Fir'auna ma muƙami ne, sarauta ce. Kowanne Fir'auna zaka ji akwai sunan shi, akwai menene ɗinsa. Wancan wanda suka yi aron gama da Annabi Musa, Ra'amasi ibn min fita. Wasmuhu Najashi kenan, Ashamatu. Wa Awal muslimina, shine ya ba da masauki wa musulmai lamma laja'u ilaihi, da suka zo suna neman mafaka, takura musu da ake a Makka. Wa fil hadisi, ya zo a hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 4210, Muslim hadisi na 2500 da ƙwara biyu. Qala Abu Musa, farakibna safinatan, can daga ƙasan Ash'ariyawa muka hawo jirgi, fa alqadna, ya jefar da mu safinatana ila Najashi bil Habasha, tunda iska ba na ana magana in aka fita yaƙi a ruwa iska ta dawo da mutanen gida ba a Mudawwana. Wa wafaqana Ja'far bin Abi Talib, muka zo sai muka tadda Ja'far wa ashabuhu indahu. Faqala Ja'far, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ba'atha, annabi ne ya turo mu mu zauna, mu zauna kuma ku zauna tare da mu, ba muna zaman kanmu ba ne ba. Ha huna wa amarana bil iqamati fa aqimu ma'ana, fa aqamna ma'ahu hatta qadimna jami'an, har muka zo gaba da al hadith. Kawai abin da ake so a sani Najashin. Wa warada fil hadisi aidan alladhi akhrajahu al-Bukhari, hadisi na 1317, Muslim hadisi na 952. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla ala Najashi. Da Najashi ya mutu a Madina, annabi ya masa sallah, yana nan Habasha ya masa sallah a can. Fa kuntu fi saffi Thani, ina sahu na biyu aw thalisi. Kenan wannan yana nuna maka sallan janaza sahu ake, ko tun da wuri dama sahu ake, balle daga baya. Amma kaga mu sallar janaza mu cushe muke yi. Kaga yadda kuke zaune ɗin nan, to haka ake sallar janaza. Ban san ranar gyarawa ba. Kawai sai dai in an yi ta a masallaci, a masallacin ma ana nema a bata. Malam an haɗa duka ya ce bai yi ba. Tukuna kai za ka nuna min yadda zan yi, ko kuma ni zan nuna maka yadda za ka yi da ka zo ka same ni. Muka yi fata-fata da shi. Dan ba kawai ce a'a ai su kawai duk gaba ɗaya duk a bari ko ina a tsaya. Ce a'a. Shi ne yasa ya janyo dole da an ce ga janaza ta zo, domin kada a sake irin wacce kwakyariyar, sai na bi sahu sahu. Sai na bi sahu sahu, sai na ɗan zagaya da kaina don dai ga komai ya yi daidai. A ji a da mata su ma a tabbatar da sun yi sahu sahu, sannan a zo a kabbara. Amma muddin yanzu za a yi maka sallah a gida, to dole sallan da za a yi maka to kai da gindi cushen wake. A san wake ba a shirya shi. In ka ɗiba kawai shi ne ce kai da gindi ake masa yadda ake cushen wake. Amma kaga cushen dawa ba kai da gindi ba ne ba, cushen gero ba kai da gindi ba, ku da gero ba ku da dawa, amma masara kuke ci. Doya suna da ta ita ma da yar wadda to ai wannan doya ba ta da ba ta shigo layi ba ma, abu kutuka kutuka kai da gindi cushen wake. To yan sallar janaza mu kenan, tafiyan tumaki, wannan ta ai gaba, wannan na baya, wannan na menene, ya kaza ai ta tafiya rubi rubi, ko belbela tana sahu a sama, wasafati saffa. In ta ga dama ta yi bel ta yi sahu, in ta ga dama ta yi kibiya. Kaga ɗaya ce a gaba, wa'inda sun yi haka, wa'inda sun yi haka, tana tafiya ta yi kibiya.
Fa kuntu fi saffi thani aw thalisi ay fi salatihi sallallahu alaihi wasallam ala Najashi Ashamatu hina tuwfiya radiyallahu anhu. Wal hadithu dalilu salatil ga'ibi. Hadisin nan hujja ne akan sallan wanda baya nan. Mu a Malikiya baya, amma wanda duk i baya nan aka tabbatar da ba a yi masa sallah ba, ya kamata a yi masa. Irin wanda za a ce yan kidnapping ɗin nan sun kashe gawa, ba za ta ɗaukuwa ba, ta ɗaukuwa ko ma ba a san ma wurin ba tukuna, sai a yi masa salatul ga'ib. Da mu sallar ga'ibin da muke yi ta hawa ce. Idan ana son mutum, malami ya rasa yadda zai burge, sai ce to yanzu wani ya mutu, mai masa salatul ga'ibi. Bayan a cikin wanda suka zo akwai wanda je janazan ma. Bana mantawa muna Gumi College da Bakar Gumi ya mutu, na ga na cikin lokacin na ko yadda aka masa sallah. Kai dai mun taɓa sallah, amma dai ba Bakar Gumi, mun taɓa salatul ga'ibi wanda ma bai kai Bakar Gumi ba. Haka kawai malamai imna wanda suke so ya mutu ya ce ayi salatul ga'ibi. Shi ke dan wannan kenan. Yace thumma khutimatis sura, aka karkare sura bi qaulihi ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu sabiru. Mummunai ko yi haƙuri, tafiyar nan akwai wahala. Haka Allah ya ta'ala ta'ati, sai an dage. In ku ba haka ba, in ka je ka ɗono gida aka ɗanɗana ma wuta, sai ka rugo da gudu. Ni mutane na anna ne, ni mutane na ba su da tausayi, ni mutane na ba za su shirya ba. Kwanan ka nawa can? Ko ma ka zauna. Ni ma da za ku wanne yan koma garku. Ba wai in gwada muku misalin yadda ake yi. Ko a ce a koya muku yadda ake komawa gida. Ko amince kaga ga hallo ya zo. Yawwa zarewa. Ha haka za gaskiya ne, Garko zan koma abina. Ina da goyon na da mai goyon baya. Ha ba shi kaɗai ba ne ba. Sauran su ji shiru ne saboda kada a san da su a sa musu ido. Kai kuma daga ina? Kai kuma daga ina? Bayan garin ku na can gaba da mu, ai gida za ka tafi kai ma. Gida can za ka tafi kai ma. Duk ire-iren ku abin da za a yi muku kenan, a kunshe mutum a mai da shi gida. Bari dai Allah ya wadata mu mu yi makaranta, in duk inda muka gina makaranta mutum sha'a am aba.
Yarabawa ma suna da irin wannan abin da in ka zo kai nasara a waje, in ka tashi kawai sai ka sai da kayanka ka koma gida.
To, jabuwa to ga ma wata hujja. Amma ni ba zan sayar da komai ba, daga ni sai takalmi za zan tafi. Masallaci ai ta sallah, makaranta ai ta karatu, amma dai littattafai na. Sai a kara tirela can. Duka a sa masu gadi kadan ɗauki wani abun ba littafi ba.
Ko da yake wancan ɗabi'a ne, a musulunce zan saka.
A kai kuma kayan magana, ai akwai ai amfani za a kalla, ai ba ce al'ada dole sai an yi haka ba. To saboda a samu da'awa, a samu lamarin ya yaɗu. Saboda kana isbiru, ku yi haƙuri akan da'awa. Ala ta'ati, ko nan ɗin rana ɗaya ka haɗu, ba rana ɗaya ka haɗuwa. Wa fil qitali, wannan majalisar ta fi shekara 50. Wal masaibu, da masifofi ayi haƙuri daga wal ta'ati wal masaibu. Wa anil ma'asi, haka sabo. Yanzu kai mutum kafin ya hana kansa kallon waya, ai kaga sai yayi da gaske. Wa sabiru al kuffara, kununka kafirai haƙuri, fala yakunu ashadda minkum sabran.
Fa inna nasara ma'as sabri. Akwai idan haru. Akhraj al-imam Ahmad fi masnadihi. Hadisi na 2802 fi hadithin sahihi min hadisi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. قوله صلى الله عليه وسلم: وعلم أن في الصبر على ما تكره خيرا كثيرا. أن في الصبر lalle cikin haƙuri khairan, ko kuma anna khairan kathiran, alheri mai yawa yana cikin haƙuri alama takarahu akan abin da kake ƙi musamman. Wani abu da ya taso ba ka san shi, to wannan abun in kai haƙuri akwai alheri mai yawa a ciki. Wa annan nasara ma'as sabari, nasara na tare da haƙuri. Wa annal faraja ma'al karɓi, wa anna ma'al usri yusra. Daga can aka taso faɗi. Ka koma ka maganan wancan. Oh, fa innal faraja buɗi. Alfaraju buɗi yana tare da baƙin ciki. Yau ka yi nasara an buɗa maka, kana tafiya sai ka tada abin ya ɓalgace. To haka. Ka sha kunu ka ji daɗinsa, ka gama sha ka da ƙwarin ƙuda a ciki. Ya karbu. Zai ce Allah ya sauƙaƙe, ya za a yi haka, ƙaddara ce. To haka ga ka sha sanyi, ga shi ya yi daɗin sha, amma kuma a ƙarshe ga abin da ka gani. Shi gana na ruwan shi don gana ya haɗa da kuɗin zai yi haɗe je ce kaga ya yi auki ya yi daidai kamar ya zama kamar dawaki dawaki haka, tunda igala fi ka Hausa dawaki ne. Ina na taso warabito, ma'ana kuma ku tsaya a ƙimo alal jihadi. Wani abu a nan da dama an mun ci nasara kamar sai mu fita yawo. An taɓa haka ka buɗe makaranta ka tafi yawo? In ba rashin hankali ba, ai in ka buɗe makaranta to tsaya. Ka buɗe makaranta ka tafi janaza, ka tafi ɗaurin aure,
Ina.
ka tafi zumunci. Makarantar kayan fin ta hisa ba a sa ɗauki makaranta a bawa zaune gari banza, a bawa kiwon falo. Bai san wahalan komai ba, kawai a ce to na ga wani ka karanta Arabiya, masha Allah, ga makaranta na gina, zo ka shiga ciki, ga masallaci na gina. Malam haka zai maka masallaci, bar maka masallacin nan kango. Ya koma gefe ya ce idan ka gina masallaci baka gina masu sallah ba, ka gina wa kadangaru. To kai maka ka fara ba irin wannan kiwon falo masallaci. Saboda haka nan an ci wahala, ka samu masallaci, to ka samu masallaci, to masha Allah, alhamdulillah. To daga yanzu kawai za ka sa in ka tashi raba darussa kwana 7. Ka rabu da wane ya yi, wane ya zo ya yi, wane ya zo ya yi, da wuya ku yi albarka. Duk wanda in ya zo zai yada son ya samu jama'a da yawa, to in ya samu jama'a da yawa sauran ranakun su kuma waɗanda nan kun kulla gaba da su. Mutanen masallaci na munafukai ne, ranan wane za su taru, ranan wane ba za su taru ba. Kaga mushkila ne. Ku ba wa mutum ɗaya. Sauran su karantar mana ga wuraren karatu daban-daban, an yi karatu an gama, ga majalisu da za a buɗe. To nan ne za a samu darasi ya kimtsu, darasi ya miƙe. Muddin dai ina da abin bayarwa ɗin. Tarbiyyanta junu ta inda zai iya sawa a yi, zai iya hanawa a yi, kawai abin da ake buƙata a aikata, a ce malam muna son aiki kaza, an gama jama'a za su zo. Kamar yadda akwai attajiri a cikin iyakacin a ce masa muna son a ba da kuɗi kaza, ya je ya kai ce ga su.
Muna son fili kaza a wuri kaza, ce an gama. Dama na da wani rubabbe a wurin, a je a haɗa da shi, sai a haɗa da wannan sauran gida kaza ne kawai rage, mu je a same su. Ku bari ma dai zan je da kaina. In ma ka sayar min ko in baka wani. Dan da to kuka haɗa irin wa'annan tafiya za ta tafi. Domin wace wannan ya zo na ce shi kwana biyu zai tafi yawon shi, don haka yana karantarwa a masallacin wane, dan abin da ake samu a wajen wane ma ina karantar, dan abin da ake samu a wajen wane ma nan ma ina ba da gudunmuwan shi, duk haka za ga abu ya ɓalɓalce. Amma ka gina ka san in ka rusa, ka rusa aikinka na shekara da shekaru. Ka rusa aikinka na shekara da idan ka je ka kwanta ka yi rashin lafiya, ka tabbatar masallacin da ya rashin lafiya. Ai ba zai yi ba ce ka ce baka da lafiya, wani irin baka da lafiya? Ka zo kai karatun da lafiya ba lafiya, illa inda aka tadda kai shame shame. Ana juyawa, ana shirin mala'ika ya karasa aikinsa. Inda saura ka mirmire ka sake tashi, ce ina masallaci? Mu ce ga masallaci na nan, ce to mu je. A je a yi muku koda ɗan kaɗan. Sai a yi haƙuri ran na hana irin su Abdulsalam tambaya. Don in ya tashi tambaya yana ce mai hukuncin kiwon mage. Kiwon mage kuma kaga ka hasala. Kaga in hawan jini ne sai tsarto waje ai. Haƙimu saboda haka nan ga ku tsaya a wuri. Kun ga wa'azozin mu sai mu yi wa'azi mu ci gari. Ba masu karantarwa sai gari na son koma bidiya. Da za ku koma wurin sai ka ga wani gari nawa yanzu wanda muka ce sai ka ji sarkin garin ba su sani ba, mu garin nan daga ɗariƙa sai shi'a. Allah ya rufa mana asiri ba izala. Kuɗin nan kuma wani lokaci sarakunan ne suke kira fa da kansu a zo a yi musu wa'azi. An yi wa'azi a ƙasan wane, an tara jama'a, to ni ma a zo a tara min jama'a a ƙasana. To amma maimakon in an yi wa'azin an gama, to a ba mu wurin da za mu yi makaranta. A'a, sai ya zama a saya kawai. Attajirai wayannan mutane bai kamata abin nan a saya ba, amma za mu matsa musu su dinga ba da kuɗin makarantar saboda ba za mu ɗore ba. Muna son ko a ba su training ɗin da za su riƙe makarantarsu da kansu. Sannan su ba da jama'ansu a fitar da su. Maimakon ku dinga ce baƙi sun cika muku gari, ‘ya'yanku ne ke koyarwa, ba shi kenan ba. Kowa shi ma baban shi na son sa garinsu, amma ya taso ya zauna a cikin ku. To kaga dai kuma ku ba da ‘ya'yanku. Kaga shi ne rabido. An yi wa'azin ƙasa, to shi kenan daga wa'azin ƙasa sai makarantar ƙasa. Dole a buɗe makaranta ga islamiyya ga abin nan, sannan kuma ga ta zaure. Malam wane na garin, malam wane ma na garin, wane ma wanda ya shekararsa kaza a Zaria, ai ya dawo nan wurin kawai a buɗe makaranta. Ga ta zaure ana bugawa, ga islamiyya ana bugawa, ga wane ne ana ta abun nan. Boko shi bai sai an yi tanadin sa ba, duk garin da ka zo suna da bokon su. Gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyin yaɗa boko. To ka ko addinin musulunci ta ce ba ruwanta da shi. Daga duk garin da ka je za ka samu boko, amma ba za ka samu addini ba wani garin. A ƙemo alal jihadi. Saboda haka nan in kun ci na kun ci gari, to a buɗe makaranta. Akwai na haruku ba a yi shi ba. Akhraja Muslim fi sahihihi hadisi na 1913 an Shurahbil bin Samt an Salman قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ورباط يوم وليلة. Gadin dare da rana. Ko ka je garin irin wannan garin da aka kafa abun da aka kafa, kai kwana ɗaya a wurin ɗin, khairun min siyami shahari wa qiyamihi. Ya fi ladansa, ya fi ladan azumi wata da tsayuwar watan. Ka je misalin kaga a ce ka tafi Faka ko ka je ina ne inda muka da ka je Kwati, muna da masallaci a wurin ɗin, ka kwana a wurin tun da an koma mu samu wasu su koma. In an koro mu mu gudu mu dawo. Ko kuma dai duk inda aka sani cewar an samu wurin Ahlus sunna sun shiga an kafa abu, to mu je ka je wurin ka kwana ɗaya, ka kwana da su, ka wani da su kana musu karatu, ba wai ka je ka kwana ka ci musu abincinsu ba.
Auna duk wanda zai je ce ya tafi da abincinsa. Saboda haka nan mutum ya kwana ɗaya a wurin ya fi azumin wata, ya fi sallar wata. Ai wancan maganan yaƙin da ake, an yi yaƙi an ci garin, to yaya sai a tsaya a kafa garin. Wanda wasu taso daga wuri kaza su dawo wurin, wannan su ebo ya ɗauko matarsa gaba ɗaya da karikitansa ya dawo ciki, wancan ma ya taso ya dawo wurin ɗin, kaga maganan gari ya su tare bata taso ba. Wa in mata haka masallaci yanzu akwai masallatan mu gaskiya da dama yan shi ake limantar masallatan sosai. Ko wata rana ai kun sanin Malam Yahaya, wannan Malam Yahaya wanda muke faɗa da shi, da yake shi ba sakwace ne, ni kuma shi ba na jin ba tsakanin dai ɗan Kebi da Zamfara. Ina zaune ina karatu a nan, na shagala sai aje mai littafi muraja'atu. Shi ke nan na riƙe da na tashi tashi na ga littafi, ha wannan guntun littafin ba ce wani bawan Allah ne ya bani. Shi kenan na kalla na ga ashe muraja'atu ne, wani littafi ne wanda wani matsiyacin ɗan shi'a ya rubuta shi tsakanin littafan Ahlus sunna. Shi'a ta tabbata a cikin littafan Ahlus sunna inda ike bayanai, kun san dai bayanin malami ɗan gajere haka. Na ɗauki littafi na zauna ina haƙon in ga waye da wazan tambaya da ya zo ya aje min. Ina jin wani ɗan shi'a ne ya zo zai min nasiha, ya kasa min nasiha, ɗauko littafin ya aje min. Ko koyan aka yi can muna zaune sai mana ce au aikin an ajiye maka littafi ma ko bayani baka yi ba. Na ce dama kai ka ajiye, ai ina neman wanda ya ajiye ne. Ya ce to asalin littafin wani masallacin da yake ciki babba ne sosai, tunda manyan kun san gidan da ya bullo inda ya zauna, masallacin da aka ba shi limanci. To shugaban kwamitin ne ya ce ina kullum maganan shi a sai ya ɗauko littafi ce Allah ya gafarta malam, a dinga bincike, a dinga bincike, ga wani littafin nan ina ga akwai alheri a cikinsa, karanta shi. Ya ɗauko littafin. To wannan kaga ke nuna maka shugaban kwamitin ɗan shi'a ne. Ƙasar littafin ɗan shi'a yi shi, ya yi shi ne kamar yadda za ka ce an rubuta littafi a tsakanin shi'a cikin shi'a littafin shi'a na sunna. To haka nan ya rubuta shi ma yana raddi wa Ahlus sunna. To shugaban kwamiti ne yake ba wa malamin saboda yana yawan maganan shi'a, ga wani littafi na mai kyau kaɗan duba shi. Shi ne ɗauko ya bani. Na koma gefe na gaya masa abin da na gaya masa. Wannan kuma tsakaninmu da shi ne. Wa in wanda ya mutu a wurin nan inda dole in nan abun da munasaba ka wannan in an yi masallaci ka riƙe shi gam. Za a baka ko ba za a baka ba, kuma ya kamata masallaci ma wajen riƙe shi a dinga aduwa wa zai riƙe shi kyauta. Wanda dama yana son inda zai zauna yi da'awa babu. Da'awa za ka yi tsakani da Allah, karantar da al'umma za ka yi ga masallaci, bismillah. Amma wanda sai kun biya shi, sai kun biya shi, ran da kwana biyu baka biya shi ba sai zama kamar mai gadi. Wata ɗaya ba ku biya su ba sai su daina zuwa. To shi ma inda aka yi wata ɗaya shiru, wata na biyu shiru, ya ce zan ci iska ne? Ni ba mala'ika ba ne ba. Sai tafi harkarsa. Wa in mata, in ya mutu a nan inda ya je, juriya alaihi amaluhu, za a ci gaba da bashi ladansa. Allazi kana ya amaluhu. Kowanne mutum in ya mutu aikinsa ya tsaya, amma wanda murabidi, wanda duk ya mutu wurin murabi'i ribaɗi da shi da ‘ya'yansa da mai zuriyansu za a ci gaba da ba su ladan har sai ran da suka bar wurin. Wa ujriya alaihi rizquhu, haka abincinsa Allah zai buɗa masa. Wa aminal fattan, wanda yake ribaɗi ba a tambayansa kabari, ba masa a kabari. Mala'iku masu tambaya kabarin ya mutu ba su tambayansa ribaɗi. In sun zo masu dai su kauce su wuce. Shikenan na biyu ne wannan ta faru ko ina ga kaban mana a'a a kai da tsaya kawai. Wattaqullaha fi jami'i ahwalikum la'allakum tuflihun. Tabbas an kun ji tsoron Allah za ku tsira.
Ay tafuzuna fid dunya bin nasri ala aduwwikum wa fil akhirati bil jannati wa tanjawna minan nar. Fa huwa khitamun shamilun lima fi jami'i surati. Wa innahu khatamun muwafiqun lil mabda'i. Cika cewa ne wanda ya dace da farkon. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Innal ladhina kafaru bi ayati llahi lahum adhabun shadidun wallahu azizun dhun intiqam. To haka. Fal ibtida'u anzara bil intiqam. A farko Allah ya yi gargaɗi zai mai da martani ala man kafara bi ayati llahi. Wal khitamu bashshara bil falahi liman ittaqallaha. Ai abun yayi.
Wancan gurin sallan
Salatul gaibi.
Idan ana da yaƙinin mutum inda ya mutu an mai sallah kenan ba za a mai.
Eh, gaskiya ba za a yi masa ba. Sai a bari kawai ya ta masa du'a'i.
Sai wancan gurin wannan kharaja ma'al
Wannan Eh.
kharaja ma'al Kharajan da aka ce farin ciki tare.
Farin ciki, buɗi.
Ya yi daidai, ya zama guda.
Eh, shi da buɗi. Muddin wanda yake kana cikin nasara, kasuwanci kana jin daɗinsa, da'awa kana tsakiyar jin daɗinta, malam, sai ka ga wani abu ya gantsara ya shigo tsakiya. Hakan nan wannan abun na tsakiya ka yi haƙuri, sai ga ya zo ya kau komai ya miƙe. To haka. Na yi Abubakar misali da fura da ƙudan shi 15 ko? Yau ba a nemi shawaran a kwana ba. Na'am.
Game da wa'azin da ake yi, za ga an ya kai dan uwa baƙin fata, wai su fi mu hikima, wani wa'azi mun ba mu samu hikima wani yi wa'azi ba. Muna jawo hankalin su zo su musulunci. Wai ya kai dan uwa baƙin fata, ana wani lullaɓa ka, ana ma wa'azi.
To shi kenan, sai kai ta tayi, za ka samu ladan. Allah ya ba da lada. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.